Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mama, me na ga ina ta sallama shi?
Bintu ba lafiya. Yayanki Ahmed ne aka ce mai an kama da sana'ar miyagun ƙwayoyi.
Mama, ya Ahmed, me yayi? Me ya faru?
Wani ya kira ni ya ce mini an kama Ahmed, ana zargin yana sai da miyagun ƙwayoyi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, amma wa ya kira ki? Wa ya kira ki? Amma da gaske ne mama, ki tsaya ki bincika. Ki bincika da kyau, ki daina kuka. Wa ya kira ki?
Abokinsu ne.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mama, ki daina kuka.
Anti, ya na ga mama ba ki magana?
Ba komai. Ya Ahmed ne abin nan.
Dole na yi kuka, ba ni da kowa sai Allah sai
Allah da Annabi, kin ga kina da hawan jini, ba na son ya tashi, ko me zafi maganin shi Allah, dan Allah ki shiru.
Dole in yi kuka, ba na da kowa sai ku.
Ba komai mama, na sani Allah yana
Ce an kama Ahmad, duk tarbiyyar da na ba Ahmad, a ce ƙarshen shi sana'a miyagun.
Ba komai mama, Allah na
A wannan shiri ne ake ba.
Ba komai, ki haƙuri mama, ki daina kuka. Murja, ki shiru. Shiru, ki daina kuka, kin ji ke ma. Mama, ki bar kukan nan, ba na so wallahi, idan kina kukan nan kar ki ji yadda nake ji a cikin raina, dan Allah ki daina kuka.
Ya Allah ka kare min Ahmad, ka hidda ya cikin wannan halin da yake ciki. Ya Allah ka ga tausayin mu. Ubangijin Allah ka tsare min Ahmad ina. Ya Allah ka hudda ya cikin wannan kangi na rayuwa. Ka hudda ya cikin wannan sheri da ake mai. Ya Allah ka tsare min shi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ah, Abdul. Ah, Karatu ake yi?
Eh baba, wallahi karatu nake.
Masha Allah, masha Allah, ya yi kyau. Allah ya maka albarka.
Amin summa amin, baba.
A dage, a mai da hankali.
Amin amin baba.
Eh, Abdul, mamanka ta gaya maka zani bulaguro?
Eh baba, ta sanar da ni, ta ce min za ku yi tafiya.
To, abin da nake so gare ka Abdul, ka mai da hankali, ka kula da gida. Yanzu ka girma, ba irin da ba ne. Duk inda za ka tafiya, lokacin dawowar gida ya kamata ka dawo gida. Saboda yanzu Abdul ka girma, ba irin da ne ba. Kana saurari ko? Ka kiyaye, ka kula, har Allah ya dawo da ni lafiya.
Insha Allah baba, zan ga na kiyaye. Allah dai ya kai ku lafiya sannan kuma ya dawo da ku lafiya.
Ah, abu na gaba kuma.
Okay.
Akwai abin da na gaya ma mamanka, za ta gaya maka sauran bayani.
Okay to baba, insha Allah.
Kana saurari ko?
Na gode.
Insha Allah.
Allah dai ya kiyaye.
Amin summa amin.
Insha Allah.
Amin ya rabbil alamin.
Na gode baba.
Amin summa amin.
Insha Allah.
Insha Allah.
Kai, Alhaji, har tahiyar ta tashi.
Tahiyar ta tashi uwar gida. To madalla.
Allah ya kiyaye.
Amin summa amin. Amin ya rabbil alamin. Amin summa amin.
Yanda ka bar mu lafiya kuma Allah ya sa ka iso.
Amin summa amin. Amin summa amin. A kiyaye, a kula da gida. Insha Allah. To madalla. Insha Allah.
Allah ya kiyaye da.
Amin summa amin.
Sai kun dawo. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Mama.
Abdul. Ana ta karatu.
Wallahi mama muna ta yi.
Amma da Allah ya taimaka.
A wanda alfarma annabi.
Haka ne, sai a hankali.
Yau daɗi ya ce za ku gaya mun wata magana, ya tafi.
Eh, ya tafi, ya tafi.
Ya ce za ku gaya mun wata magana, ya ce dan gaya muku.
Haka ne Abdul. Amma kamin in maka magana shi, ni ma ina so in maka tawa magana.
Masha Allah.
A gaskiya Abdul, lokaci yayi da ya kamata a ce gaskiya ka yi aure. Saboda kaga duk sa'anninka masha Allah, duk sun yi aure. Kenan ka gani ma ina so in ga 'yan jikokina na yawo cikin gida.
Insha Allah mama.
Eh.
To, in Allah ya yarda mama zan kokarta. Kin san aure lokaci ne, amma duk da haka aka ce ka sa niyya.
Haka ne.
Na muku alƙawari in Allah ya yarda nan da kaɗan za ku yi alfahari da ni.
To Allah ya sa.
Insha Allah.
Allah ya sa kuma Allah ya sa mu ji alheri.
Amin mama, na gode.
Allah ya albarka.
Ci gaba da addu'a dai.
Allah ya maka albarka.
Na gode mama.
Allah ya maka albarka.
Na gode.
Haka ne. Allah ya taimaka.
Aha to mama, na gode sosai.
Zan je in da ayyuka
Aha to mama, na gode.
Na faɗi.
Safa Boutique atamfa da leshi, arha da kyau da nagarta, su ne na ɗaya.
Safa Boutique atamfa da leshi, arha da kyau da nagarta, su ne na ɗaya.
Safa Boutique atamfa da leshi, arha da kyau da nagarta, su ne na ɗaya.
Ina da mata za na sai mata domin da birge ta.
Safa Boutique.
Idan ta sa ta fito a danginta ba a raina ta.
Safa Boutique.
Ta sanya leshin Safa.
Safa Boutique marhabun take muku, atamfa lace sauƙi suke mana.
Yanzu albishiri muke muku, Safa Boutique marhaban take muku, atamfa lace sauƙi suke mana.
Kwalliya ga amar sunan take.
Kudiri, kudiri, kudirin so.
Ta kama da gidan biki muke.
Kudiri, kudiri, kudirin so.
Ko shiga ta sarauta nan ake.
Kudiri, kudiri, kudirin so.
Duk adon ango a nan yake.
Kudiri, kudiri, kudirin so.
Mun yi suna nan da tsallake.
Kudiri, kudiri, kudirin so.
Masu sara ma zuwa suke.
Kudiri, kudiri, kudirin so.
Mai sayan ɗaiɗai da kowa ke.
Yanzu albishiri muke muku, Safa Boutique marhaban take muku, atamfa lace sauƙi suke mana.
Eh, mun samu shahara.
Safa Boutique ne.
Nijar, Najeriya.
Safa Boutique ne.
Shagonmu babba ne.
Safa Boutique ne.
Reshenmu nan Nijar.
Safa Boutique ne.
Garin Niamey.
Safa Boutique ne.
Kasuwar wadata.
Safa Boutique ne.
Har can Najeriya.
Safa Boutique ne.
Don masu tambaya.
Safa Boutique ne.
Lambar mu kai kira.
Safa Boutique ne.
Nan za mu hallara.
Safa Boutique ne.
Riƙe ta kai kira.
Safa Boutique ne.
Daga Najeriya.
Safa Boutique ne.
+227.
Safa Boutique ne.
983.
Safa Boutique ne.
271.
Safa Boutique ne.
12 an gama.
Safa Boutique ne.
In kana da kaya.
Safa Boutique ne.
Da za a kai Nijar.
Safa Boutique ne.
Na Kano albishirinku.
Safa Boutique ne.
Sokoto albishirinku.
Safa Boutique ne.
Legas albishirinku.
Safa Boutique ne.
Ku kwantar da hankalinku.
Safa Boutique ne.
Safa Boutique duniyar atamfa da lesuka har abaya ita ma.
Baby Shop, wa iri ma koy Baby Shop. Ku zo mu je Baby Shop. Bankaaray hanney do Baby Shop. Tuwaahin kirki sai Baby Shop. Kwaara ga mooru, kwaara ga jine. Kwaara ga mooru, kwaara ga jine. Baby Shop ni jine cin si labu ra. Zanka bankaaray go Baby Shop. Zanka fooru jinay go Baby Shop. Wayboro bankaaray go Baby Shop. Baby Shop. Wa iri ma koy Baby Shop. Ku zo mu je Baby Shop. Bankaaray hanney do Baby Shop. Tuwaahin kirki sai Baby Shop. Mata can suke zuwa suna sayen tuwahi. Maza can suke zuwa suna sayen tuwahi. Su sai tuwahi hala ma yara ƙanana. Baby Shop. Wa iri ma koy Baby Shop. Ku zo mu je Baby Shop. Bankaaray hanney do Baby Shop. Tuwahin kirki sai Baby Shop.
Baby Shop, un magasin de marque, un magasin de luxe, avec des articles originaux pour hommes, femmes et enfants. Un accueil chaleureux vous attend. Chez Baby Shop, le client est roi. Baby Shop, nous sommes situés à Niamey, quartier Lacours. Notre premier magasin est entre le rond-point église et le grand marché. Notre deuxième magasin, c'est au quartier Kalley Est, collé à l'étage Damaradi, face école Kalley Est 1. Ou contactez-nous au 96 59 21 48 ou faites le 94 93 78 60 ou le 97 73 73 02. 73 73 02.
Baby Shop, wa iri ma koy Baby Shop. Ku zo mu je Baby Shop.
Allah, kai haƙuri da abin da zan gaya maka. Amma ina so in sanar da kai abin da kake sha abu ce wadda tana cuta ma lafiyar jikinka da lafiyarka. Kana ɗan musulmi, amma kuma a ce kana shan sigari, har kana yawo da cikin gari kana takura mutane. Ha, baka ga abin da aka rubuta gare ta ba ne? Diba gari fa, "Fumer provoque le cancer de la bouche." Ana maka magana, an muku magana, amma ba ku san abin da kuke ba. Dan Allah ya ba ku dukiya, ba ku san abin da za ku yi da ita ba, sai ku zo kuna ta shan sigari cikin mutane. Yanzu duk wanda ya wuce wurin ga ka sha sigari, ka takura masa. Ku kiyaye abin da kuke, ba kyau, ba kyau. Wannan ba yi ba ne. Amma a haka kuke shan sigari, sai ka ce ba ɗiyan musulmai ba.
Malam, kai waye?
Gaskiya ce nake dinga faɗa maka. Bai kamata ka fito kana shan sigari ba. Ni ɗan uwanka musulmi ne, shi yasa nake gaya maka gaskiya. Kai haƙuri kuma idan ta maka ciwo.
Ok, malam, ka ida hayaniyanka. Ka san ni waye da zaka zo ka faɗa min gaskiya bisa lafiyar jikina?
Ita lafiya babu ruwanta da kai ko waye ko kai waye. Ita lafiya haka take. Kana ɗan uwana musulmi, shi yasa na zo ina gaya maka abin da bai dace ba. Bai kamata ba ka fito kana sha sigari, abin da cuta ma lafiyar ka za ta yi.
Da Allah malam dakata, wai yana kallon ka. Kai wa kake? Dan wa kake cikin wannan ƙasa? Yana dibin ka. Miye matsalar ka ciki?
Malam, tsaya ka yi sigari, gaskiya ke faɗa ma.
Binta autar mata, Binta 'yar gidan girma ce, kyan sufa da na hali, Binta ta haɗa 'yar baiwa. So silar samun kowa mutum zuwa dabbobi, shi yake tasrifin duk jiki da ya shiga ƙalbi. Ni ma ya kama mini zuciya haɗi da gaɓoɓi.
So mu komai ka ba mu ra'ayinmu, kowa da baiwarsa da hanyar nemansa, kowa da inda Allah ya tsara mai, nan zai ci abincinsa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
‘Yan mata, barka da wannan lokaci.
Ya barka mu dai.
Da fatan dai kina cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, gode wa Allah.
Lafiya, wani kike jira ne? Ah, sorry. Ba wannan ya kawo ni ba. Gaskiya kin haɗu fa.
Na gode.
Duk saurayin da ya hange ki ko har ya ganki kusa da shi, dole zai ji zuciyarsa tana mai kirarin soyayya. Kamar yadda ni ma nake jin tawa zuciyar tana min kirarin soyayya.
Allah, na gode. Sai an jima ko?
Da za a ce za ki bani dama, zan faɗa miki abin da yake tafe da ni.
Malam, na ce na gode ko? Na gode malam, na gode.
Ki haƙuri mana, ba ki san ko alkhairi yake tafe da ni ko kuma wani sharri ba. Gaskiya da za ki bani haɗin kai, ki yarda da ni, zan baki duk wani abu wanda kike so. Kawai ni burina shi da ki bani haɗin kai. Ni kuma zan baki duk abin da kike so saboda mu more ma rayuwarmu. Saboda daga ganin ki an san ke ma ai hannu ce ko? To ni ma na miki alƙawari in Allah ya yarda duk abin da kike so zan baki. Saboda ke san wannan zamanin da muke ciki fa sai haƙuri.
Kai, dan Allah dakata malam. Ka san me kake faɗa?
Abokina, wai ka san me yake faruwa? Abokina.
Ina jin ka, mutumina.
Ka san me yake faruwa?
A'a, sai ka faɗa.
Wallahi jiya ne akan hanya ta na ga wata yarinya. Yarinyar ta mun sosai, amma sai dai an samu wata 'yar matsala.
Subhanallah, matsala?
Wallahi abokina, matsalar daga ni ne.
Kamar ya to? A'a, to faɗa min ya aka yi?
Na ganta akan titi ne tana tafiya, na je na tsaida ta. Na yi mata wasu maganganu waɗanda ba su dace ba.
Gaskiya ni maganganun da na yi mata ba na yi mata ne don na tozarta ta. A'a, ni a nawa tunanin na yi ne don na gwada ta, na ga wace irin mace ce. Amma yarinyar na ga kamar tana da tarbiyya sosai. Ni kuma kai ka sani ina son in armi yarinya wadda take da tarbiyya da addini. To kuma sai da aka samu matsala, bata fahimce ni ba.
Kana cikin hayyacinka? Kana cikin hankalinka? Ka dube ni cikin mutunci da kima da tarbiyya. Kan wannan kalaman na maka kama da matan titi? Na ce na kaga na maka zubin irin wannan mata. Dalla dakata malam, dakata. Dalla ware, dalla ware, bace, bace dalla malam.
Da alkhairi fa na zo.
Alheri? Wannan alheri ne? Za ka gaya mu alheri? A matsayinka na musulmi ka yi sallama, na tsaya na saurare ka, kana zuwa min da irin waɗannan maganganun. To ka je ka nemi kalanka, ka je ka nemi daidai da kai, ni ba irin su ba ne, ka gane?
Zan fa baki abin da zaki taimaki iyayenki da su.
Malam, ka bar gurin nan tun da mutuncinka. Na amshe ka a cikin mutunci a matsayinka na musulmi, ka min sallama. Tun da mutuncinka ka bar gurin nan. Idan ba haka ba za ka iya samun matsala fiye da yadda kake tunani. Ka bar gurin nan, ka je ka samu daidai da kai kalanka, ku je ku karata, amma ba irina ba, ka gane ko?
Ki tunani fa. Duk abin da kike so.
Malam!
Ah, yi haƙuri da Allah.
Malam!
Yi haƙuri so.
Malam, tun ina ni da kai kafin cin mutunci ya biyo baya, ka bar nan gurin. Ka ganni da girma na da sutura na da kima na ka ce kana da abin da zaka ba iyayena? Ko ni kana da abin da zaka bani balle iyayena? Na ce ko ni kana da abin da zaka bani balle iyayena? Ka bace daga gurin nan kafin ka samu matsala, ka gane ko? Amma
Yi haƙuri da Allah malama, yi haƙuri. Yi haƙuri.
Zai bani abin da kai, amma gayen nan ya same ni, ya same ni. Za ka bani abin da zan ba iyayena. Ka same ni yar hannu. La ilaha illallah. Wai, ni ba a ma taɓa samu na a duniya irin wani. Ba komai.
Assalamu alaikum.
Tun da nake ma a duniya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ke ƙawata, dan Allah ki haƙuri, na sa ki jira ko?
Ba za ki gane ba, ba za ki gane ba, ba ma ki gane abin da ke damuna ba.
Lafiya, me yake faruwa?
Zo nan, zo nan, zo nan ki tsaya, ba za ki gane ba. Ha.
Ke kin ga kin yarda jakarki, dan Allah.
Ke ba ta jaka nake ba, tsaya ki ji, ba za ki gane abin da ke damuna. Kin ga wani gaye yadda ya zo ya rena min wayo. Wai har ce min yake yi, "Baby, 'yan mata kin gane, ki zo duk abin da kike so zan baki, ki bani haɗin kai kwana ɗaya kawai zan miki." Kai, la ilaha illallah.
Wa inna ilaihi raji'un. Can ko me kika ce mai?
Wani mai cin mutunci, inda ma a dutse da dutse gurin na rusa mai kai wallahi ni.
tallahi. Ke wallahi kin burge
Duk abin da zai faru ya faru, da tarbiyya ta da komai, iyayena sun gama wahala da ni, wani ƙato a titi ya zo ya ɓata min rayuwa.
Ke wallahi kin burge ni, kin yi daidai. Allah Ubangiji ya tsare mu da mazajen zamani, samarin zamani, Allah Ubangiji ya tsare mu da su.
Kwantar da
Haka kawai kina tsaye.
Yanzu abin da yake damuna kuma, ni ka san ina son in armi mace wadda take da addini da tarbiyya. Kuma yarinyar ta mun sosai, sai dai matsalar an samu matsala ne sosai wallahi abokina.
Abokina kenan. To ai baka sani ba. Idan ka ce haka za ka ci gaba da yi, wallahi ba za ka taɓa samun mace ta gari ba. Kuma bari ka ji in gaya maka. Ai idan ka ce za ka ci gaba da yin haka, mata da kake gani dole sai an lallaɓa su sannu. Sannu a hankali shine za ka gane halayyansu. Kenan ka ga kawai abin da za ka yi, ka roƙi Ubangiji ya zaɓa maka mafi alkhairi, shine kawai magana in gaya ma.
Amin summa amin. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin, amin wallahi.
Amma kawai ka kula, ka gane ai.
Amma gaskiya na kamu da san yarinyar nan fa.
Ah, to na san ka ai, na san ka mutumin na.